A ƙarni na 18 zuwa na 19, lokacin da jahilci, zalunci da rushewar al'ada suka mamaye arewacin Najeriya, wani mutum ya bayyana kamar haske a cikin duhu. Wannan mutumin shi ne Shehu Usman ɗan Fodiyo, masani, malami, jagora kuma mai juyin jihadi, wanda ya kafa daular Sokoto, wacce ta canza tarihin siyasa da addini a nahiyar Afirka ta Yamma. An haifi Shehu Usman ɗan Fodiyo a jihar Sokoto a shekara ta 1754. Ya fito daga zuriyar Fulanin Toronkawa waɗanda suka yi hijira daga Senegal. Ya taso cikin muhalli mai cike da ilimi, inda ya haddace Alƙur'ani tun yana ƙarami. Ya yi karatu daga guraren malamai da dama daga Hausaland da Sudan. Iliminsa ya shafi fiƙihu, wato dokokin Musulunci, hadisi, tajwidi da kuma tarihi, sai lugha, wato Larabci. Kuma ya zama masani mai ƙarfi a fannin wa'azi, adabi da kuma wallafe-wallafe. A lokacin Shehu Usman ɗan Fodiyo, sarakunan Hausawa da dama sun karkace daga tafarkin addini. Ana cin hanci da rashawa, zaluntar talakawa, haramta wasu ayyuka ga Musulmai kamar yin sallah a fili, kuma ana barin jahilci ya yi yawo a tsakanin al'umma. Shehu Usman ya fara wa'azi da rubuce-rubuce, yana kira zuwa ga gyara da dawowa ga tafarkin Musulunci, wanda wannan dalili ne ya sanya shi fuskantar adawa daga wasu sarakuna, musamman Sarkin Gobir, wanda daga ƙarshe ya hana shi yin wa'azi a ƙasarsa. A shekarar 1804, Shehu Usman ɗan Fodiyo da almajiransa da kuma mabiyansa suka ɗauki jihadi domin tsarkake addini da gyara al'umma. Wannan jihadi ya bazu zuwa Gobir, Katsina, Kano, Zazzau, Adamawa har ma zuwa Nijar, Kamaru da wasu sassa na Mali da Burkina Faso. Ya kafa daular Musulunci ta Sokoto, wacce aka gina bisa shari'ar Musulunci, ilimi, adalci da shugabanci na gaskiya. A shekarar 1811, Shehu Usman ya janye daga mulki, ya miƙa ragamar mulki ga ɗansa, wato Muhammad Bello, yayin da ɗan uwansa Abdullahi ɗan Fodiyo ya jagoranci wani ɓangaren. Shehu Usman ya rubuta fiye da littattafai 100 a fannoni daban-daban na addini, siyasa, zamantakewa tare da ƙarfafa ilimi ga mata. Shehu Usman ɗan Fodiyo ya rasu a shekarar 1823 a jihar Sokoto, amma hasken da ya bari bai mutu ba. Daular Sokoto ta ci gaba da rayuwa har zuwa zuwan Turawan mulkin mallaka, kuma har yau akwai Sarkin Musulmi wanda ke zama jagoran addini a Najeriya. Shehu Usman ya bar tarihi mai daraja, ya gina daula bisa ilimi da adalci, ya tsarkake al'umma daga jahilci, ya harhaɗa Musulmai daga ƙabilu daban-daban cikin tsari ɗaya, ya bar gadon rubuce-rubuce da ƙarfafa mata a ilimi. A tarihin Najeriya da Afirka gabaki ɗaya, Shehu Usman ɗan Fodiyo na daga cikin manyan masu tasiri kuma abin koyi ga shugabanni, malamai da kuma duk wanda ke son gaskiya. Sunana Aisha Ahmad Iguda, nake cewa ku ci gaba da bibiyar shafinmu na DTV Hausa domin samun ingantattun abubuwan tarihin da suka faru a Najeriya da ma duniya baki ɗaya.